Na ga fuskar ki ta canza.
Babu lafiya. A ce wai aiki, wannan wani irin kalan aiki na ce ka bar gida kwanan ka biyu baka leka gida ba, ba sakwai, ba waiwaya, ba waiwayawa ba, ka ce wai lafiya. Kai kana da baki man da zaka buɗe ka tambaye ni ka ce wai lafiya?
Wannan shine yasa bai kika ɓata rai.
Shine ma?
Shin wai ko kuma dai zargi na kike?
Zargi? Ai in maka ce zargi, abin da ban tabbatar da shi ba ne zaka ce min zargi.
Kake kin tabbatar da zaman da na yi kwana 2 ina can ina
Ai duk inda ka zaka fita ka bar ciki, ka sa kafa ka bar cikin gidan da shakwaliyanka kake yi, ka zo ka fake min da ai daga aiki ka fito.
Ni na yi tunanin duk inda na je ko sati nawa zan yi, hankalin ki zai kwanta, baki da wani matsala.
To bari man tambaye ka, da kace aiki, wace irin kalan aiki ne kake yi a ce wai kwanan ka biyu baka zo gidanka ba? Magidanci kamar ka ce ka fita kwanan ka biyu ba za ka taka gidan baka san wani irin kalan halin cikin gidanka yake je ba.
Yanayin aiki shi ya kawo.
Sassana agogo sarkin aiki.
Da Allah da ka ta daina ɗaukar jiki. Shin wani barin tambaye ki, shin wani ya zo shirya wannan maganganun ma ya zo ya zube miki a gida kika kwasa? Har kike kallo na kina gaya min irin wannan maganganun?
Abin da na riga na tabbatar ne. Saboda na farko cikin garin nan kake aiki. Ba wani gari kake zuwa aiki daban ba. Ba wani kauye kake zuwa aiki ba, kana cikin garin nan ce wai kwanan ka biyu baka leka gida ba, ba aiki, ba sako, ba waya, ba komai. Kuma ka riga ka sani da ka bar cikin gidan nan ko abinci babu.
Ni dai na san na riƙe ki amana, kuma babu wani zalunci ko wani abu da nake yi. Amma tun da an ɗauko jita-jita an zo an kawo miki har gida kin kwasa kin riƙe.
Ai gani.
Bayan ni kuma ƙoƙari nake yi ina fafutuka in samo mana abincin da za mu ci da na buƙatu. Ke kuma kin zo kina jujjuya magana me me da sauransu.
Yau kwanan ka nawa da ka bar nan gidan kawo abinci cikin gidan? Ko kwan da ka bar nan gidan ka ba da wani sako a kawo min?